Na kuke masu bibiyan mu a tashar mata Zandar TV Card. Ku zo yau za mu yi muku cikakken bayani akan dalilin da ya sanya aka kama wato Amadu Yakuba, tsohon ministan energy na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda jami'an 'yan sanda suke tsare da shi a babban ofishinsu wanda yake babban birnin ƙasa wato Niamey, da zargin shi da wasu kishe-kishe ko kashe-kashe da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a kwanakin da suka gabata, wanda bincike ya kawo kan shi har ta kai ga jami'ai sun gayyace shi. A halin yanzu suna tsare da shi domin gudanar da bincike a kan shi da kuma kan mutanen da ake zargi da wannan aiki a ƙarƙashin wato wannan aiki wanda ya haɗa na ta'addanci. Akwai wasu rahotanni ko wasu zargi na kisan kai da dama da ake zargin wani mutum ko kuma wani mutum wanda tuni ma har ya amsa laifin shi mai suna Malam Muhammad Nura, wanda ya yi kashe-kashe da dama a ɓangarori daban-daban a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma a babban birnin ƙasa wato Yamai, wanda ake zargin shi da kashe mutane akalla mutane shida, wanda a halin yanzu duka an tsinci gawakinsu, kuma ya amsa laifi akan cewa shi ne ya kashe wannan mutanen har lahira. A cikin wannan al'amari akwai abubuwa mai sarƙaƙiya wanda yana da kyau mutane su tsaya su aje hankalinsu domin su fahimta. Da farko dai shi wannan mutumin mai suna Malam Nura ya bayyana ma jami'an 'yan sanda kan cewa ya yi na'am da laifukan wannan na kashe-kashe da dama da aka yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kan cewa shi ne ya yi wannan kisa, inda har ma ya bayyana hanyoyin da yake kashe-kashen wannan, daga bisani kuma ya ɗauki wasu sassa na jikinsu har ma ya ɗauki jini lokacin da ya kashe su. Akwai abubuwa da dama daga cikin wannan abun wanda ya kamata mu fahimta a cikin wannan al'amari. Kamar dai shi yanda Malam Muhammadu Nura ya bayyana ma jami'an 'yan sanda, ya ce yana ma mutanen da yake kashewa ga baki ɗaya alƙawari ko wayo da dabara akan yanda zai wato akan yanda yake jan su, daga bisani ya kai su cikin daji ko kuma wani wuri inda yake da ƙaramcin jama'a, ya yi amfani da wasu magunguna ya fesa musu a jiki, daga bisani kuma sai ya yi amfani da ƙarfi ko wasu kayayyakin aiki da yake da su wajen yi musu wani abu wanda har ta kai ga ya raba su da rayuwansu, kuma sai ya yi amfani da wannan damar ya ɗibi jini ko wasu sassa na jikinsu domin ya kai ma wasu masu magani wanda suke amfani da wannan abu, ko kuma wato wanda suke da wato masu gidan shi wanda suke saka shi wannan aikin domin su biya shi kuɗaɗe. Wanda daga ciki kuma har wannan zargi ya sanyo shi tsohon ministan energy na ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Amadu Yakuba, wanda har ta kai ga a halin yanzu yana tsare a ofishin jami'an 'yan sanda. Ta inda wannan abu ya sanyo shi tsohon ministan na sadarwa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar har ta kai ga an kama shi an tsare shi, shi ma ya shigo cikin zargi. Daga cikin mutanen da shi wannan mutumin wato mai laifin ya zayyano wanda suke ba shi kuɗi ko kuma suke sanya shi akan yayi wannan aika-aika. Shine daga ciki akwai wani mai suna Ali Maika, wanda yaro ne ga shi wato tsohon ministan sadarwa na ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar, wanda shi wato an gano kan cewa shi wato ana zargin cewa shi tsohon ministan sadarwa shi yake ba da dama ga wannan yaron nashi ya yi magana da shi wannan makashin akan a samo mishi sassa na jiki ko kuma wasu jini domin yin wasu abubuwa wanda suka haɗa nasu na tsahe-tsahe. Kun san 'yan siyasa dama ma akwai abubuwa da dama wanda ake zargin su akan haɗa baki da wasu abubuwa yin wato yin wasu sabga na shirka da wasu tsahe-tsahe wanda suka haɗa da sassan mutum domin biyan wasu buƙatun su na nan gidan duniya. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya sanya shi tsohon ministan sadarwa ya shigo cikin wannan zargi, duk da cewa kuma lauyan shi ya bayyana cewa shi dai tsohon ministan sadarwa ya nisanta ba shi da hannu ko kaɗan wato daga cikin wannan laifuka da ake zargi, ko da kusanceceniya baya da su. Inda abin yake saƙa wato inda abin ya yi ko kuma inda jirwaye ya kama da wanka. To me ya sanya kafin su jami'ai su ma bayyana dalilin da ya sanya ake zargin shi wannan tsohon ministan sadarwa har ta kai ga lauyan shi ya fitar da sanarwa akan cewa wai ba a zargin shi, wato baya cikin wanda suke da hannu da wannan kisa? Ko kuma su kansu jami'an tsaro lokacin da suka fitar da sanarwa, kamar yadda za mu sanya muku a gaba ku ji, akwai inda suka bayyana dalilan su dalla-dalla, ba su zarge shi akan cewa yana da hannu a kisa ba, amma kasantuwar yaron shi Ali Maika, wanda shi ne ake zargi daga cikin wanda suka sanya wannan abu, kuma ana zargi shi Ali Maika yana bayar da kayayyakin da yake sayi a wajen wannan makashin zuwa ga shi mai gidan shi wato tsohon ministan sadarwa, shi yake sanya Ali Maika kenan ya zo ya yi wannan abu.
Kamar aike kan aike kenan, shi ministan sadarwa ya aiki Ali Maiga, shi kuma Ali Maiga ya ba ma shi wannan makashin dama akan ga abin da ake buƙata. Babban abin baƙin ciki, abin tur da Allah wadai a cikin wannan case ɗin shine yanda 'yan jarida, wato shine yanda jami'an tsaro suka bayyana ma manema labarai kan cewa bayan da aka ɗauki wasu sassa na jikin mutum ko kuma aka yi amfani da su, har ma wai ake amfani da su a matsayin, subhanallah, wannan abu, wato saduwa tsakanin namiji da namiji, wanda suke amfani da wannan damar ba don komai ba domin biyan buƙata. Wala hawla wala quwwata. Abin da muke gani a ƙasashen duniya wanda muke tir da Allah wadai da shi shine masifu har sun fara leƙowa cikin gida. To gaskiya muna amfani da wannan damar mu ƙara isar da godiyarmu ga jami'an tsaro wanda suka yi ruwa suka yi tsaki wajen kai wannan bincike har zuwa ga wannan mataki na kama wannan mai ɗimbin laifi wanda ya sanadiyar mutane shidda aƙalla wanda aka kama, kamar yadda za ku ji magana daga bakin masu ita wanda aka kama. A halin yanzu bincike har ya kai matakin da za a kusan cewa an kusan kammalawa ga baki ɗaya, sauran a tattara bayanai da hujjoji a tura su gaban kuliya domin a saurari ƙararsu a ga irin hukuncin da za a yanke. Idan dai har ta tabbata tsohon ministan sadarwa, wato tsohon ministan energy, yana da hannu a ciki, to tabbas akwai ayar tambaya ga shugabannin siyasa wanda suka yi mulki tsawon lokaci a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Ku saurari bidiyon ku ji abin da jami'an tsaro suka bayyana ma 'yan jarida akan wannan badakala ta kashe-kashe a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar.
Ya kai kamar sati guda muna samun labaru iri-iri, kowa yana ganin abin da ya ga dama bisa kan shi wannan abu da ya samu. Ya gaskiya ne, muna da mutane wanda aka kama, suna yanzu haka a PJ bisa kan wannan abin da ya samu. Shine mun samu wani mutum ana kiran shi Malam Muhammadu Nura. Aka samu labarin ya aikata aikace iri-iri, ya kashe mutane iri-iri. Bincike ya ba da aka mutane da yawa, har da shi wannan wanda kake cewa Ibrahim Yakubu. Haka ne, gaskiya ne, suna yanzu haka zancen da ake suna PJ. To da aka kama shi, shi wannan Malam Muhammad Nuru ya ba da bayanai iri-iri, ya amshi laihin shi, ya ce shi ya kashe wannan wanda ake cewa Abdul Nasir, wanda aka samu gawar shi can Cité Ancien Chercheur, wani unguwa da aka ce ma Ancien Chercheur. Ya amsa kuma laihin shi na cewa ya kashe wani a can shi Isufu Ahmed, shi ma an samu gawar shi Ancien Chercheur. Ya ce ya kashe wani wanda ake ce ma Muhammad Ali, shi kuma can wajen dutsen Sino aka same shi can faruwa ne. Ya ce kuma shi ya kashe wani ake cewa Usman Rashid Sambe, shi kuma wani an samu gawar shi kilo 10 can bayan ruwa a nan birnin Yamai. Kuma ya kashe wani wanda ake ce ma wani mutum wani ba mu san sunan shi ba, amma an samu gawar shi ma, ya ce shi ya kashe shi. Kuma da wani wanda ake ce ma Saddam, duka ya ce shi ya kashe su. To ya gaya ma masu bincike yanda yake yi, ya ce dubara yake ma mutanen nashi, victim kin nashi, ya kai su daji, ya ba su wani magani, da sun ba ya ba su magani sai su hankalin shi ya fice su, su haɗi, su ba da hankalin su san ba abin kuma sun mutu haka. A lokacin nan sai ya tara da su kamar yadda 'yan luɗi suke tara da su. In ya yi su ne yana sai sannan sai sa ko ya sa igiya ya kashe mutum, ko ya yanke shi. In yanke shi sai ya tace jinin. To jinin wannan shi ne yake amfani da shi cin ta yi masu magani da jinin mutum, shi ne suka sa shi wannan aiki. Ya ba da sunaye iri-iri na wannan mutanen, shine ha ya ba da sunan a ce mishi Ali Maiga. Ya ce shi wannan Ali Maiga mai gidan shi shine Ibrahim Yakubu. Kuma ya ba da sunan wani a ce mishi Ismail Mur Karanta, da wani a can Alhaji Biya, da wani a ce mishi Isa Hama. To a taƙaice haka ne abin ya wakana. To wannan kira da muka muku don mu baku bayani, kowa ya san menene aka yi, menene abin ya yi wakana tusa. Kuma muna son mu kwata mu gaya mutane, tunda mai shine ana ta maganganu iri-iri na an kawo an mai da takardu na shari'a mashin. Shi ba haka ba ne abin da yake. Lokacin da aka kawo su justice ran Juma'a, shi procureur da ya karanta sai ya ga ya kamata a ci gaba da bincike, tunda akwai abubuwa da ta kamata duka aiki da su. Shi ne mahawarin aka mai da takardun police judiciaire, suna nan suna aikin su.
Abin da yasa aka yi haka, shi wannan abu ba ƙaramin aiki ba ne kamar da kuke, kuma ba abu ne ba wanda za a wasa da shi. Ba ta ce ba yiwa a ce an kashe mutum a wajen biyar kamar wasa, kuma a ce nan da nan take yanke a ce an kare don abu, c'est pas possible. Shi ne muka ce parquet général, wanda ni ne nake shugabanci shi, na ce zai tsayin daka duk yanda aka yi sai an tsayar da doka da wanda ta hau ta hau, in ba ta hauka ba ta hauka ba. Ba wani abu muke nema mu illa gaskiya ce kawai muke so. Ba wannan kuma doka ta kowa ce, in kai kai, in ba kai ba kai ba, sai to mu abin da muke so ya zamanto dai an yi aiki na bincike da kyau wanda zai samu gane mene akai. Ba a wasa da wanga abu, irin wannan abu. Shine yasa muke ce mutane to mutane su imani da justice. Voilà, parce que aikin mu shi ne mu nemi gaskiya, saboda effectivement shi ne yake kare kowa. In ba gaskiya da ku da ku da ku da mu duka nan ma ban mana mu nan ga aiki.